Riyadus Salihin, wannan kuma shine darasi na 75. Za mu tashi babu fadlil ghaniyyi shakir. Babu fadlil ghaniyyi shakir, babu da yake magana dangane da falalar mawadaci mai godiya, mai kuɗi wanda yake godiya. Imam Nawawi ya ce wa huwa man akhadha al-mala min wajhihi wa sarafahu fi wujuhihi al-ma'mur biha. Shine dukkan mutumin da ya karɓi dukiya ta fuskarta a shari'ance, ta hanyar da Allah ya halatta masa, ta noma ko kasuwanci ko aiki, ya karɓi abu, wa sarafahu fi wujuhihi al-ma'mur biha, kuma ya sarrafa dukiyar ta hanyoyin da aka yi masa izini, aka yi masa umarni ya sarrafa ta, ya ciyar da kansa ko tufafi, ya yi wa iyalansa, ya yi wa waɗanda ya zama wajibi a kan shi ciyar da su, sannan kuma ya yi ihsani, ya yi sadaka ta wajibi, ya yi sadaka ta nafila. Wannan shine mutumin da yake mawadacin da ayoyin da za a kawo ƙarƙashin wannan babi da hadisan da za a kawo suke magana a kansa. Wato sharadi guda biyu ne tattare da shi. Sharadi na farko, lalle ya zanto hanyar da ya samu dukiyarsa hanya ce ta halal. Sharadi na biyu, lalle hanyar da yake kashe dukiyarsa hanya ce da aka shar'anta masa a shari'a ce. To wannan shine muke magana akan falalarsa, ko ayoyi za su yi magana akan falalarsa. قال الله تعالى: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وقال تعالى: وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. وقال تعالى: إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. وقال تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Ubangiji ta'ala ya ce fa amma man ata wa taqa, amma dukkan wanda ya bayar da dukiyarsa ta hanyar da ta dace a shari'ance, ma'ana ata haqqan Allah ta'ala, ya bayar da haƙƙin Allah a cikin dukiyarsa, wattaqa, sannan ya kiyaye aukawa cikin haram, ya kiyaye aukawa cikin abin da bai halatta ba, wa saddaqa bil husna, ya gaskata kyakkyawan sakamakon da Allah ya yi alkawari, shine al-husna. Waɗansu malamai sun fassara shi da lada, waɗansu malamai sun fassara shi da gidan aljanna. Kowanne yana ɗaukar ma'anar sakamako. Ya gaskata alkawalin da ya yi ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari. Fasanu yassiruhu lil yusra, da sannu za mu sauƙaƙe masa bin hanya mafi sauƙi. Wato Ubangiji ta'ala zai masa gamon katar ta yadda da maganganunsa da ayyukansa duk ya kasance akan daidai yake. Wa qala ta'ala: wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Ubangiji ta'ala ce wa sayujannabuha al-atqa, da sannu za a nesanta mafi takawa daga ita wuta jahannama. Domin lafazin sayujannabuha, zamiri din na komawa zuwa ga wuta wanda aka ambace ta a ayoyin da suke kafin wannan, da Allah ce fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kazzaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa. Da sannu za a nesanta al-atqa, wato mai tsoron Allah ko mai takawa, wato daga wutar jahannama. Wane ne wannan mai tsoron Allah ko mai takawa? Sai aka fassara shi a ayar baya, allazi yu'ti malahu yatazakka, shine wanda yake bayar da dukiyarsa yake tsarkaka, yake tsarkaka daga dattin rowa, sannan yake ƙoƙarin sauke nauyi da ke kansa na wajibi. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, babu wani daga cikin mutane min ni'matin da yake wata ni'ima tujza da yake bukatun a saka masa inda a wurinsa. Ma'ana lokacin da ya baka dukiyar ba yayi ba ne a matsayin ramuwa, kai ma kai masa bari yayi maka.
A'a, ka cancanci ya baka ne sai ya baka. Ko da kai a tarihi ka taɓa samu ka hana shi, ko da ka taɓa masa ruwa, dan baya baka dan kai ka sakan ya masa, yana baka ne dan Allah ya sakan ya masa. Da haka baya kallon kai me ka taɓa masa a baya a tarihi ko me yake sa ran za ka yi masa nan gaba. Abin da yake kallo, shin kana cikin waɗanda suka cancanta a shar'ance a basu ko baka ciki? Wannan dalilin shi yake sa ya baka, kuma baya tunan wata godiya daga wajenka, yana buƙatar sakamako ne na Allah. Shine wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, ba wai dan wani da yake da ni'ima a wajensa ba da za a saka ya da ita, ba wai dan shi ya bayar da kyauta kan ba, illa ibtigha'a wajhi rabbih al'ala, yayi ne kawai dan neman yardan ubangijinsa mafi ɗaukaka. Wala sawfa yarda, da sannan Allah zai yarda da wannan aikin da zai ba shi lada bisa ga haka. Idan muka ɗauki lafazin al'atqa cikin wasa yujannabu al'atqa, za mu samu af'al tafdil ne na attaqiyyu, domin da an ce attaqi mai takawa, al'atqa mafi takawa, wanda ya fi sauran takawa, wanda ya tsara sa'o'insa takawa. To idan muka fassara shi a wannan cewa ayar na nufin za a nesantar da mafi takawa daga wutar jahannama, to wannan sai nuna mai takawa ba za a nesantar da shi ko ba za a nesantar da shi. Dan Allah ya ce al'atqa, mafi takawa, kaga sai aka yi shiru dangane da mai takawa ba sai komai akai ba. Dan haka sai waɗansu malamai suka ce lafazin al'atqa nan laisa ala babi, kar ka fassara shi da ma'anar da ka sani wanda shi ne mafi ɗaukaka, bal ji'a bihi li mujarradil wasfi, an kawo shi ne kawai dan bayar da siffa ta takawa, sawa'un a matakin ƙasa take ko a mataki na tsaka-tsakiya ko a mataki na sama. Duk mutumin da yake da takawa, gwargwadon takawarsa, gwargwadon istita'a ɗinsa, zai samu tsira daga wata jahannama. Tunda Allah ce fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khayran li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Saboda haka ga nan gurin al'atqa baya nuna fifiko, abin da yake nuna wa siffantuwa da ita takawa din kadai, siffantuwa da ita takawa din, sawa'un a mataki na sama ko mataki na tsakiya, dan mutane darajar su suka takawa ba da ba dai suka da juna ba. Ba za ka kwatanta sahabban manzon Allah ba da suka zo bayan su ta fuskar takawa da tsoron Allah. A cikin sahabbai din ba za ka kwatanta khulafa'ur rashidun nan guda huɗu ba da sauran sahabban da ba su ba ta fuskar takawa da tsoron Allah da kuma ayyuka na gari ta fuskar daraja da falala. Ina ba ta fahimta. To amma da dukkan sahabbai Allah ya zana musu radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda su, sun yarda da shi. Ma'ana dukkan su, ma'ana za a nisanta su daga wuta, dukkan su yan aljanna ne, sai dai a cikin aljanna din matsayin kowa daban, gwargwadon darajarsa da falalarsa da imaninsa da takawarsa da aikinsa. Ina fata mun fahimci wannan. Wa qala ta'ala in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. Allah ce in tubdu sadaqati, in har kun bayyana da sadakoki a fili lokacin da za ku yi sadaka, kun bayyana a fili wani ya gani, fa ni'ma hi, ma dalla da abin da kuka yi na sadaka din a fili din, ba ku yi laifi ba. Matakar akwai tsarkin zuciya, akwai ikhlasi, ba wai kun bayyana ne a fili dan riya ba, a'a kawai buƙata ce sai ta sa kuka yi abin a fili aka gani, ko kuma ƙoƙarin ku koya wa wani wanda shi baya sadaka cikin sa'o'in ku, ire-iren ku masu hali irin naku, ko kuma ƙoƙarin ku kawarwa da kanku tuhumar cewa ba kwa zakka, sai kuka yi a fili. In har kun yi wannan da tsarkin niyya, fa ni'mahi, ma dalla da ita sadakar. Amma wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara, amma inda za ku ɓoye ita sadaka din, wa tu'tuha al-fuqara, ku bayar da ita ga talakawan da abin ya shafa kadai, fa huwa khairul lakum, to wannan shi fa alheri a gare ku, dan zai fa nesanta ku daga riya. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, Allah zai kankare muku kurakuran. Wallahu bima ta'maluna khabir, Ubangiji ta'ala mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikata. To a nan gurin sai aka nuna mana kenan ya halatta mutum ya bayar da sadaka a fili, ya halatta kuma ya yi ya ɓoye. To amma ɓoyewa din ya fi bayarwa a fili lada ko daraja ko fifiko, saboda ya fi nesanta mutum da gariya.
Wasu malamai kuma suka yi bayanin cewa bambantawa ake tsakanin sadaka ta wajibi da sadaka ta nafila. Sadaka ta nafila ya kamata ka ɓoye ta, amma sadaka ta wajibi babu laifi ka bayyanar da ita, saboda dalilan da na faɗa a baya. Dalili na farko, ka kawarwa da kanka tuhuma, saboda kada a ce wani baya zakka. Dalili na biyu, ka koya wa masu wadata irinka, masu arziki irinka, su ji kishi ya kama su, wani yayi duk gari zai ɗauka wani na yi, to ni dan me ba zan yi ba? To wannan sai sa ka sa an yi gasa cikin aikin alkhairi. Wannan kuma manufa ce cikin manufofin addini, dan Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A cikin lamarin aljanna ya kamata masu gasa su yi gasa, masu tsere su yi tsere. Limisli hadha falyamal al'amilun. Domin irin sakamakon da aka ambata na gidan aljanna, ya kamata ma'aikata su yi aiki, masu kwazo su sa kwazo, masu himma su ƙara himma. To wannan kaga wato manufa ce cikin manufofin addinin musulunci. To amma sadaka ta nafila kuwa, dan ba ka yin ta ba wani maganar tuhuma a kanka, tunda dama mustahabi ce, ba a tuhumar mutum dan baya mustahabi, ba a zargin mutum dan baya mustahabi, sai in baya mai wajibi. To kai ba wajibi ne ba kai ba. To da haka ita ta nafila ya kamata a ɓoye dan saboda gujewa riya, amma ta wanda take ta wajibi wato ya kamata a bayyane dan saboda dalilan da na faɗa a baya. Wannan haka waɗansu malamai suka yi wannan bayani. Amma dai abinda waɗansu almuhaqqiqun cikin malamai suke kallo shine da ta nafila din da ta farilla dukkan so ta karbu, kuma sharadin karbuwar aiki shine ya zama akwai ikhlasi a ciki, kyakkyawan niyya. To matuƙar kana jin tsoron bayyanawa zai iya sawa wato riya ta shiga cikin aikinka, to mafi kyau din gara ka suturta, ka haƙura da zargin masu zargi dai idan ya so sadaka ta tsira a wajen Ubangiji. Sannan kuma cikin waɗanda zaka ba, matuƙar zakar mutum tana da ɗan kauri, zai bayar da zakka da yawanta ya kai miliyan 1, in dai zai baiwa mutane haka misali, ko da mutum 10 zai ba, kaga kowa 100,000 100, ko mutum 20 50,000 50,000. To ai ba za a rasa dai na Allah wanda zai ce in wani ya ji an zage ka wani ba zakka da shi, a yana yi, kila kai dai mutum tun naka rabon bai zo wajen ka ba. Amma muka ko da bai faɗa ba, ka san kuɗi wato yadda ka san al'aura haka ake suturce. Ba zai bayani bai ce 50,000 ya ba, ba zai faɗa ba, ya ce wane yana yi, ya yi shiru ya bar abin da wa sirru bima yusarru bihi. Ma'ana ko mun dai lalacewar mutane za a samu wanda zai kare ka. A shi idan a sirrance yana da kyau, domin duk wanda ka kirawo cikin mutunci ka bashi yafi. Yanzu ka tayar da mutum a nan ce wani tafi ga zakka, sai ya ji babu daɗi. Musamman wani idan ka gamu da wanda yake da izzatu nafs sai ce ba na so ka baiwa wani, ko alhamdulillah na wadata. Amma duk wanda ka ja shi gefe guda a cikin mutunci, ba wanda ya sai na kuka je kila ma a haɗuwa kuka a wani wuri ka bashi, to sai ka karrama shi, shi kuma ya ji daɗi, bai ji ya kaskanta ba. Ina fata mun fahimta. Ubangiji da ya ce idan kuka bayyana ba ku yi laifi ba, amma inda za ku ɓoye shi, idan aka ɓoye wanda shi ya fi. Wa qala ta'ala lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Ubangiji ta'ala ce lan tanalu albirra, ba za ku taɓa dacewa da aikin da'a ba, abin so a wajen Allah, karɓaɓɓe a wajen Allah, ko mafi falala a wajen Allah, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abin da kuke ƙauna, har sai kun bayar da abin da shi ne kuke so. Amma ka bayar da abin da kai dama ba ka san shi, to wannan bai zama albirru cikakke ba. Wato lafazin albirru yakan gaskatu ne akan abin da mutum ya bayar alhali yana son shi. To shi ko albirru, kamar yadda malamai ke cewa, musamman su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ismun jami'un li kulli khair, suna ne wanda ya tara dukkan dangin alkhairi, ana kiransa da suna albir. Dukkan dangin alkhairi yana ansa sunan albirru. Shi yasa aka sa imani cikin albirru, aka sanya sallah a cikin albirru, aka sanya cika alkawari cikin albirru, aka sanya gaskiya da jihadi da komai duk cikin mai albirru. Da Allah ce walakin albirra man amana billah wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Kaga duk wanda ayat cikin imani ne. Wa atul mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilina wa fil riqab. Ya bayar da dukiyar da yake so gawa ga marayu da miskinai da waɗanda suka tambaya da wajen yantar da maraya da kaza da kaza. Kaga duk wannan Allah sai cikin albir. Wa aqama salata wa ata zakat.
Sannan ya tsayar da sallah, ya bayar da zakka, duk wani na cikin albir. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, wanda suke cika alƙawari idan sun yi, dina cikin albir. Wa sabirin fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's, da wanda suke haƙuri fil ba'sa'i lokacin da ake cikin yaki, ba sa guduwa, dan sai da haƙuri za a iya tsayawa. Wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ana magana haƙuri a fagen fama, idza laqitum fi'atan fasbutu واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون واطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا ان الله مع الصابرين. Suka yi haƙuri fil ba'sa a lokacin da ake cikin fada, ake gabzawa da arna, ba su gudu. Wadarra, haka lokacin da wata cuta Allah ya jarrabe su da wata cuta, rashin lafiya. An gane ko? Waɗansu malamai sun fassara alba'asa talauci, addarra cuta, sai zanto alba'as shine yaƙi. An gane ku? Dan Allah ce wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila wala yuraddu ba'suhu an al-qawmi al-mujrimin. Alba'as fada kenan, alba'sa wato sai zanto talauci, addarra cuta ko rashin lafiya, alba'as shine fada daga wajen fama, a wajen yaki. Duk wanda ya haƙuri a waɗannan wurare guda uku, wannan yana cikin albirru. Sai Allah ya ce ulaika alladhina sadaqu ulaika humul muttaqun. To kaga kenan lafazin albirru ashe gaban man abu ne. To a nan sai Allah ya ce lan tanalul birra, bayan za ku dace da albir, cikakken albirru ko abin da ya cancanta ya ansa sunan albirru qawlan wahidan, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga irin abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Duk abin da kuka ciyar, ko mun kadan ɗinsa ko mun yawan sa, Ubangiji ta'ala yana sanar da shi kuma zai ba ku sakamako a kai. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, lokacin da wannan aya ta sauka, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da gona wadda take cike da kayan abinci ko kayan lambu, tana da ruwa da dada a ciki, har manzon Allah na shiga ciki ya huta. Da wannan aya ta sauka, sai wannan sahabi ya je wajen manzon Allah, ya ce Ubangiji ta'ala ce ba za mu dace da gidan aljanna ba sai mun ciyar daga abin da muka fi so. Ba abin da na fi so a cikin dukiyata gaba ɗaya irin wannan gonar tawa. Ga ta nan na bayar da ita fi sabilillah, danka ta a hannun wanda Allah ya izinin ka dankawa. Ya sadaukar gaba ɗaya, ba wai dan baya ya fi komai son ta a cikin dukiyarsa. Damka ta a hannun wanda Allah madaukakin sarki ya yi izinin a bashi. Da yake manzon Allah nasihun amin, haka manzanni suke gaba ɗaya, kowa mai nasiha ne. Idan za ka yi alkhairi, ya ga ga inda za ka samu alkhairi 10, ga inda za ka samu 20, to sai shirye da kai zuwa ga 20 din, kar ka yi hasaran 10. Ko 11 ya ga za ka samu a wani wuri a nan 10, sai manzo Allah ya tuntuɗa ka ya shirye da kai zuwa ga yadda za ka samu 11. Sai manzo Allah ce to ina baka shawara ka yi kasafinta dangane da danginka, don lokacin da ka bayar da sadaka ko kyauta ga danginka waɗanda suke makusanta, lada biyu za a baka, ladan sadaka da ladan zumunci. In ka bayar ga waɗanda ba danginka ba kuwa, lada ɗaya kawai za a baka, ladan sadaka, amma ba zumunci ba, tunda ba zumunka ba ne su, ba danginka ba ne su. To sai fa in a cikin danginka duk ba mabukaci, an fi samun mabukata a waje, to sai ka bayar inda buƙata ta fi tsanani. Ina ba za mu fahimta. Wal ayatu fi fadli al-infaq fi at-ta'ati kathiratun ma'luma. Ayoyi dangane da falalar kashe dukiya wajen ayyukan da'a kathiratun masu yawa ne, ma'luma kuma sanannu ne ga dukkan wanda yake bi cikin Alqur'ani mai girma. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا حسد إلا في اثنتين: رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق، ورجل آتاه الله حكمة فهو يقضي بها ويعلمها. متفق عليه، وتقدم شرحه قريبا. Wannan hadisi mun karanta shi a baya in ba ku manta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa babu hasada, kar ku manta mun ce hasada kashi biyu ce. Akwai hasada da ma'anar gorin ni'imar wani ta kau, akwai hasada da ma'anar Allah ba ni irin abin da ke hannun wani. Wannan ta biyun an yi izinin yin ta a wurare guda biyu kamar yadda wannan hadisi ya ce. Wato na farko ga mutumin da Ubangiji ta'ala ya ba shi dukiya kuma sai yake amfani da dukiyar wajen ayyukan alkhairi. Ya halatta ka ce ya Allah ka bani dukiya irin ta wani da in yi aiki irin na wani. Na biyu, rajulun atahu Allahu hikma, mutumin da Allah ya ba shi hikima. Abin da ake nufi da hikima a nan shine ilimi. Fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha, yana Da wannan hikimar a karan kansa, sannan yana karantar da mutane ita. Wannan shi ke nuna abin da ake nufi da hikima a nan gurin shine ilimi. Allah ya ce yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikma faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Kaga al-hikma a nan haka da ilimi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا حسد إلا في اثنتين: رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار، ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار. Nan ma dai wannan hadisin kamar wancan ne, ba a fatan samun abin da ke hannun wane sai fa dangane da mutane guda biyu. Mutum na farko, mutumin da Allah ya bashi alqur'ani. Kaga wannan ya fassara maka me ake nufi da hikima a wata riwaya. Mutumin da Allah ya bashi alqur'ani, fa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar, yana tsaye wajen aiki da alqur'ani din a lokutan dare da lokacin yini gaba ɗaya. Wa rajulun atahu Allahu malan, da mutumin da Allah ya bashi dukiya, fa huwa yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahar, shi ma yana ƙoƙarin ciyar da dukiyarsa a lokutan rana da lokutan dare. Abinda wannan hadisi ke nufi, ba wai mutum ya yi awa 24 baya da aikin komai sai karatun Qur'ani da karantar da shi ba. A cikin adam da ikon dan adam ai ba zai iya yin wannan ba. Ba kuma ana nufin mutum tun daga lokacin da gari ya waye har zuwa rana ta fada raba kuɗi yake ba. To ai ba mai dukiya da zai wannan kuɗin goma su kare ba. Amma abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke nufi, ribatar daidai lokacin da ake da buƙatar ilimin nasa a ɗaya daga cikin awannin yini. Inda safe ne ya bayar da safe, da rana kuma ya shiga harkokinsa. Inda rana ne ya bayar da rana, da yamma ya shiga harkokinsa. Inda yamma ne, inda magariba ne, in bayan isha'i ne, in 9 ne zuwa 10 na dare, inda asuba ne, lokacin da buƙata ta kama yana yi. Amma ba ana nufin mamaye dukkan awannin 24 ba. Ina jin ba wanda zai fahimci wannan ba, bai kamata ma mutum ya fahimci wannan ba. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان فقراء المهاجرين اتوا رسول الله صلى الله عليه واله وسلم. Wani hadisi an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi. Yace mabukata daga cikin almuhajirin, masu hijira, sun zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, suka ce da shi: zahaba ahlud dusuri bi darajati ula. Suka ce ma'abuta dukiya sun tafi da darajoji na sama, sun bar mu da darajoji na sama, wan na'imul muqim, da ni'ima mai wanzuwa, tabbatacciyar ni'ima da aka alƙawarin ta gidan aljanna. Me yasa suka faɗa haka? Sun kalli abin da masu dukiya suke da dukiya wanda su ko ba su dukiya da za su. Suka ce dan haka ne sun riga sun yi fintinkau, sun tsere, sun samu lada, sun bar mu a baya. Faqala, manzo Allah ce: wa ma za? Dan me kuka faɗa haka? Faqalu, sai suka ce: yusalluna kama nusalli, suna yin sallah irin yadda muke yi. Salloli guda biyar a yini ne, ba shi da ba, su ma biyar din suke yi. Sannan in an zo za a yi nafilfili suna yi, shafa'i da wuturi da zakata da fajr duk suna yi, kiyamul layl in za a yi duk suna yi. Nan gurin mun yi tarayya da juna a nan. Wa yasumuna kama nasum, suna yin azumi irin yadda muke yi. In Ramadan ya zo gaba ɗaya za mu ɗauka, gaba ɗaya za mu ajiye. Azumi na nafilfili kuma duk suna yi su ma lokaci bayan lokaci irin yadda muke yi. Amma a ina fifiko yake? Wa yatasaddaquna wala natasaddaq, suna yin sadaka, mu ko ba mu da abin da za mu yi sadaka. Wa ya'tiquna wala na'tiq, suna kashe kuɗi su yantar da bayi, mu ko ba mu da abin da za mu yantar na bayi din, ba mu da kuɗin da za mu sayi bawa, ballantana mu yantar da shi bayan mun saye shi. To wannan shine fifikon da ke tsakaninmu. In mun yi tarayya da su a can, to su kuma sun tsere mana nan gurin. Ya za mu kamo su? Kishin da suke, ya za su kamo yan uwansu? Ba kyashi suke musu ba, me yasa suka samu kuɗin da suke yin wannan? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce: afala u'allimukum shay'an tudrikuna bihi man sabaqakum? Shin ba zan sanar da ku wani abu ba wanda da shi za ku riski wanda ya riga ku, wa tasbiquna bihi man ba'dakum, ku riga wanda yake bayan ku da shi? Wala yakunu ahadun afdala minkum, ba wani da zai zama mafifici sama da ku, illa man sana'a mithla ma sana'tum, sai wanda yayi irin abin da kuma kuka yi. Kuna son in sanar da ku wannan abin? Qalu bala ya Rasulullah. Suka ce eh, Muna so ya manzo Allah. Qala, sai manzo Allah ya ce: tusabbihun wa tahmadun wa tukabbirun. Ku rinka yin tasbihi, ku rinka yin hamdala, ku rinka yin kabbara, wato subhanallah walhamdulillah, Allahu akbar, dubura kulli salatin, a bayan kowace sallah ta farilla, 33 marra, so 33. Ku je ku rinka yi. Faraja fuqara'ul muhajirin ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun tafi suna yi kwana biyu, sai suka sake dawowa wajen manzon Allah. Faqalu, suka ce: sami'a ikhwanuna ahlul amwali bima fa'alna fa fa'alu mithlahu. Kace manzon Allah, abin da muka tafi muna yi, sai ƴan uwan masu dukiyar suka ji, su ma sai suka rinka yi, kuma dai abin da ya an sake koma dai. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi ya ce: zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ce ta Ubangiji, fifiko ne na Allah da yake bayar da shi ga wanda ya so. Babu yadda za a yi, sai dai ku tafi haka, haka Allah ya tsara, haka Allah ya kaddara. Ba sauran sahabbai suna ganin Abubakar ya fi su falala ba? Ai ba su ce dole sai sun yi kai ɗaya da shi ba. Falalan Allah sai na bayar da ita ga wanda ya ga. Dukkan mabiya annabawa ba suna ganin annabinsu ya fi su falala ba? Ai ba su ce ya Allah, dole sai ka ba mu matsayin irin nashi ba. Fadlullahi yutihi man yasha. To haka tsakankanin mutane din ma waɗanda ba annabawan ba, ba sahabban ba, ba yanda za a yi su yi daidai wa daida ta fuskar falala. Dole wani ya fi wani. Wannan kuma falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan hadisi a cikin sa kan mahallu shahidin a fili yake tangararau cewa dukkan mutumin da Allah bai wa dukiya ta halal kuma yake aiki na alkhairi, to wannan na nuna yana da fifiko. To a nan wurin inda rikicin yake wajen yaya za a yi dukiyar ta zama halal tsantsa. To a nan wurin ake samun rikici mai ɗimbin yawa, musamman dai a cikin waɗannan kwanaki da muke ciki. In an tsira wajen ya aka yi aka samu, to ya za a samu tawfiki a kashe dukiyar kuma ta hanyar da Allah yake so? In an tsira wajen hanyar nema, to sai kuma wajen hanyar kashewa. To kuma nan gurin ma sai ka ga waɗansu lokutan hanyoyin da ake kashe dukiya din ba mai kyau ba ne ba, ko dai hanyar almubazzaranci ko hanyar alfahari da waɗansu ababen da Allah bai shar'anta ba, manzon Allah bai izini a kai ba. To da haka lallai sai mutum ya hattara, duk abin da zai samu ba yawansa zai kalla ba, hanyar da ya bi ya same shi, shin hanya ce ta halal? Sannan duk abin da mutum zai kashe, ya kalli ta wace hanya ya kashe shi, ta amfanin duniya ko ta amfanin lahira. Domin dukkan abin da zaka kashe, ko dai zanto amfanin lahira tsantsa, ko amfanin duniya tsantsa, ko amfanin duniya da lahira, ko cutuwa a duniya ko a lahira, ko kuma a duka biyu. To saboda haka sai mutum ya ga cewa duk abin da zai kashe, lalle ya kashe ne ta hanyar da Allah ya masa izini. To wannan sai samu wannan falala irin wadda waɗannan ayoyi suka yi bayani a kai cewa wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Kaga al-atqa kuma gashi shi kuma yu'ti malahu, yana da dukiya amma bayarwa yake. Yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, sai shiga cikin lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, da kuma wannan hadisi da muka. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito, wa hadha lafzu riwayati Muslim, lafazin na riwayar Imam Muslim ne inji Nawawi. Lafazin ad-dusur abin da ake nufi da shi al-amwal al-kathira, dukiyoyi masu yawa su ne ad-dusur. Idan ce zahaba ahlud dusur bi darajati al-ula, abin nufi ma'abuta dukiyoyi masu yawa wanda suka fi kuɗi sun tafi da daraja mai yawa, wa na'imul muqim, da ni'ima tabbatacciya. Babu zikril maut wa qisaril ajali. Babin da yake magana akan ambaton mutuwa wa qisaril ajali da kuma gajartan ajalin dan adam. Wato dan adam ajalinsa bai taka kara ya karya ba. Ko da, eh? Oh, wa qisaril amal ne ko? Aha, wa qisaril amali da kuma gajarta guri. Gajarta guri, yadda dan adam zai gajarce burinsa, ko wa qasril amali, da dan adam ya gajarta burinsa. An gane ko? Zikrul maut, ambatan mutuwa, wa qasril amali, da kuma gajarta guri. Dan adam kar ya zama mai dogon guri cewa sai na yi kaza, sai na yi kaza. Wannan zai shagaltar da shi daga abin da yake mai muhimmanci, wato shine lahirarsa da zaman kabarinsa da tsayawarsa a gaban Allah ranar tashin kiyama. قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت.
Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ubangiji ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta dandana mutuwa, babu wata ran da ba za ta dandana mutuwa ba. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, sanadai za a cika muku ladadakin ku ne a ranar tashin kiyama. Da haka fa man zuhziha 'anil nar, duk wanda aka nesantar da shi daga wuta, wa udkhila aljanna, kuma aka shigar da shi gidan aljanna, faqad faz, hakika ya rabota. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya ba komai bace ba face waɗansu kayan alatu na rudi. Lafazin almata yana nufin kayan alatu, sawa'un wanda suka shafi sawa ko wanda suka shafi ajiya a gida, kayan jin daɗi, kayan morewa shine mata. Da haka aka siffanta mace da cewa mata. An gane ku? Don manzo Allah ya ce a duniya mata wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Duniya gaba ɗayan ta kayayyaki ne na morewa, kayayyaki ne na jin daɗi, amma mafi alkhairin kayan jin daɗin duniya gaba ɗayan su mace saliha, mace ta gari, wanda in ka umarce ta ta bi, in ka hane ta ta hannu, in ka kalle ta kai farin ciki, in baka nan ta tsare kanta ta tsare dukiyarka. Manzo Allah ce duk a cikin kayan duniya ba abin da yafi wannan daɗi, ba abin da yafi wannan morewa. To da haka lafazin mata na nufin dukan wani abu da dan adam ke buƙata na jin daɗi a rayuwarsa. To sai Allah ce wa man hayatud dunya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya ba komai bace ba face kayayyaki na rudi waɗanda ba su tabbas da ba sa dawama. Wa qala ta'ala wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ubangiji ta'ala ce babu ran da ta san ma za taksibu gada, mai za ta yi tsarorinsa gobe, ba wanda ya san gobe da mai da mai zai aikata, amma kowa yana da abin da yake tsammanin zai aikata, amma ba da tabbas din cewa wannan din shine zai yi, ba ƙari ba ragi, ko kuma shin zai iya yi din ko ba zai iya yi ba. Shine wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu wata rai da ta san a wace ƙasa za ta mutu, ba wanda ya san garin da zai mutu. Shin zai mutu ne a garin mahaifarsa inda yake zaune, ko zai mutu a wani gari, zai mutu ne a wajen fatauci, zai mutu ne a kan hanya, babu wanda ya san inda zai mutu. To da haka sai malamai suka ce bid'a ne mutum ya gina kansa kabari kafin ya mutu, tunda bai san a ina zai mutu ba. Domin idan ka gina kabarinka a Kano, kuma sai ka je ka mutu a Abuja, ko ka mutu a China, ko ka mutu a Hong Kong, ko ka mutu a cikin teku, ko ka mutu a wuri, kaga me amfani wannan ramin? Wato baya nuna alama ta takawa ba mutum ya gina kansa kabari. Abin da ke nuna alamar takawa, salloli guda biyar akan lokacin su, fitar da zakar dukiya, tsare haƙƙin dukkan ma'abucin haƙƙi, sauke wajibin dukkan ma'abucin wajibi a kanka, mu'amalantar mutane kyakkyawar mu'amala bayan ka mu'amalanci Ubangijinka mafi kyawun mu'amala. Wannan shine abin da yake nuna eh wannan mai takawa ne. Amma dan mutum ya ɗauki likafani ya ajiye ya ce ga likafani na, dan mutum ya ɗauko makara ya ce ga makarata, dan mutum ya haƙa rami ya ce a nan za ku sa ni, wannan baya nuna takawa. Asali ma bid'a ne, wato haƙa rami din ko ajiye makara din. Har gara likafani wannan sayyidina Abubakar ya ware wani tsohon riga ya ce idan ya mutu a masa likafani da ta ba da wasiya. Aka ce ka samu sabo mana, sai ce innal hayya ahaqqu bil jadid. Ita ai raye shi ke buƙatar sabon tufafi, ni kan ko wannan kuka samu ya wadatar. Mutumin da yake matacce me kuma za a ce sai sabo dole. To kaga wannan aikin sayyidina Abubakar Siddiq ya nuna mutum na iya wannan yayi wasici da cewa ga likafaninsa, wannan bai laifi ba idan mutum ya yi haka. Amma ko da hakan yayi baya nuna alamar takawa karara, sai an lura da ayyukan mutum da mu'amalolinsa na rayuwa. An gane ku? Wa qala ta'ala fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ubangiji ta'ala ce idan ajalin su ya zo la yastakhiruna sa'atan, ba za a yi musu jinkirin sa'a ɗaya ba, wa la yastaqdimun, ba kuma za a gabatar musu da sa'a ɗaya ba. Abin nufi idan mutum Allah ya kaddara zai mutu ƙarfe 7 na safe, to ba za a karɓi rayuwarsa ba 7 da minti 5 ko da kwata ko da rabi, ba za a yi masa wannan jinkirin ba. Sannan ba za a karɓi rayuwarsa ba 7 saura kwata ko saura minti 10 ko saura minti 5. Daidai wannan lokacin da Allah ya kaddara ya tsara, a daidai wannan lokacin za a karɓi ran mutum, babu jinkiri babu gaggawa.
Shine la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Ya waɗanda suka yi imani, la tulhikum amwalukum, kada ku bari dukiyoyinku su shagaltar da ku, wala auladukum, kada ku bari ƴaƴanku su shagaltar da ku, an zikirin lahi, daga zikirin Allah ta'ala. Lafazin zikirin lahi a nan gurin ya shafi dukkan ayyuka na da'a, wajibansu da mustahabbansu, duk suna shiga cikin ma'anar zikirin lahi a nan gurin. Kar ku bari ƴaƴa ko dukiya ta shagaltar da ku ga barin ambaton Ubangiji. Wa man yaf'al zalik, dukkan wanda ya aikata haka, ma'ana ya bari dukiyarsa ta shagaltar da shi wajen tattalinta da kula da ita, bai tsayar da sallah daidai ba, bai fitar da haƙƙin Allah daidai ba, wajen kula da yaya da biya musu bukatunsu suka sa ya saba ma Ubangiji, ya kauce wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ansa bukatun ƴaƴansa, ya kasa ɗora su akan tafarki na gari dan yana son su, baya son ya yi musu faɗa kan ransu ya ɓaci, shine wa man yaf'al zalik, wanda bai yi aikata haka, fa ulaika humul khasirun, wannan kan suna cikin hasararru. Wa anfiqu mimma razaqnakum, ku kashe irin abin da muka ba ku, muka arzuta ku da shi na dukiya, ku ciyar daga abin da muka arzuta ku da shi na dukiya, min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, tun kafin mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin ku, fa yaqula, sai ya riƙa cewa: rabbi, ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qarib, ina ma kayi min jinkiri zuwa ga wani ɗan lokaci, a ƙara min minti 5 ko 10, in samu ko wasiya in yi, in ma ban samu damar in bayar da kaina ba, fa asaddaqa, in samu in yi sadaka, wa akun min salihin, in zama cikin salihai. Dan adam zai riƙa burin haka. Duk mutumin da ya rowa da dukiya, lokacin da mutuwa ta zo masa zai riƙa bukatan ƙari na minti 5 ko awa 1 don ya samu ya maza ya sadaukar da dukiyar gaba ɗaya ya samu lada. Amma Allah ce: walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba zai taɓa wa ɗan adam jinkiri ba lokacin da ajali ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malun, Ubangiji mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikata. Waɗannan ayoyi duk suna labarta mana mutuwa, suna jinjina mana cewa fa gaske ce mutuwa, sannan babu jinkiri idan lokacin ta yayi. Wa qala ta'ala: hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون إلى قوله كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Wato ayoyi ne a jere cikin suratu al-mu'minun, qad aflaha al-mu'minun. Ubangiji ta ce hatta idza jaa ahadakum al-maut, har yanzu a lokacin da mutuwa za ta zake wa ɗaya daga cikin su, wato su mutane, musamman mutanen da suka kangare ma Allah ba su bi shi ba. Qala, sai ka ji yana cewa rabbi irji'un, ya Ubangiji a maishe ni duniya, a dawo mun da numfashina, a dawo mun da raina, in samu in yi imani mai kyau, in yi kyawawan ayyuka. Shi ne rabbi irji'un, ya ce ya Ubangiji a dawo mun da raina. A nan malamai suke cewa dan me zai ce rabbi sannan ya ce irji'un, ya Ubangiji ku dawo mun da raina? Dan lafazin irji'un na nufin ku dawo mun da raina. Ina fata mu fahimta. To shine waɗansu malamai suka ce ma'anarsa wato irji'ini, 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 a dawo mun da raina, a dawo mun da raina, a dawo mun da raina. Tunda ya maimaita haso uku, sai aka bashi ma'anar mai ma'anar jam'i, shine aka ce irji'un. Asalin kalmar kenan irji'ini, irji'ini, irji'ini. Wato sai aka yi amfani da Jam'in dan ya wakilci wancan, ba sai an maimaita irji'ini irji'ini har sau uku ko sama da haka da zai faɗa ba. Asalin kalmar. Waɗansu malamai suka ce a'a, lafazin irji'un da mala'iku yake magana, cewa ku dawo mun da raina, ya ku mala'ikun da kuka zo zare rai, ku dawo mun da shi, ku sake busa rai a cikin jiki in koma duniya in gyara aiki. Kalmar rabbi da ya ambata a nan ya yi tawassuli da sunan Allah. Ya Ubangiji, ya ku mala'iku, ina haɗa ku da sunan Ubangiji, ku dawo mun da raina. Kamar ya tawassalu ila mala'ikati bismillahi ta'ala, kan cewa su dawo masa da ransa. Haka waɗansu malaman tafsiri suka faɗa. Shine zai ce rabbi irji'un la'alli a'malu salihan, mai yawa in je aikata wani aiki na gari, fi ma taraktu, cikin abin da na bari a baya da ban yi ba. Allah ce kalla, ba haka lamarin yake ba. Innaha kalimatun huwa qailuha, wannan kalma ce da ya faɗe ta shi haka ya ga dama ya kamata ya faɗa, amma ko da an mayar da shi gidan duniya ba zai gyara ba. Kalmatu ko kalma ce da ya furta ta da baka, amma ba ta da tasiri a zahiri. Ma'ana inda za a mayar da shi din ma ba zai gyara ba. Daidai da faɗin Allah ta'ala, walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadibun. In ma da za a mayar da su duniya din, za su sake komawa su aikata abin da aka hane su. Maganar nan da suka faɗa yanzu ƙarya suke yi. Shine innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Wa min wara'ihim, daga bayan su, ko kace daga gaban shi, wato bayan mutuwa abin da ke biyo baya, barzakhun shine zama na barzakh, ila yawmi yub'asun, har zuwa ranar da za a tayar da mutane gaba ɗaya. Albarzakh wata madakata ce da ake dakatar da rayukan mummunai da na kafirai. An mutu amma ba a riga an je lahira ba, to wannan shine barzakh. Wato dama barzakh din a larabce wato kamar wani shamaki, wani shamaki da ya sha makance su daga duniya, sannan kuma ya sha makance su daga ina? Lahira. Sai zanto suna wata matsaya wanda ita ba duniya bace, ita kuma ba lahira bace ba. Domin lafazin barzakh shine shamaki kamar da na faɗa. Allah ce bainahuma barzakhun la yabghiyan, a tsakankanin tekun guda biyu akwai barzakh, wato wani shamaki da ba sa haɗuwa da juna. To shine Allah ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Wato kenan dukkan mutanen da suka mutu tun daga farkon duniya zuwa yau, ba wanda ya je lahira har yanzu, dukkan su suna barzakh. An gane ko? Domin lahira gaba ɗaya za a je ta, busa ɗaya za a yi, kowa ya tashi. Fa innama hiya zajratun wahida fa idza hum bisahira. Wato busa ɗaya za a yi, kowa sai tashi, kaga lokaci guda za a yi saki. Allah ce wa min wara'ihim, daga bayan su, su mutane bayan sun mutu, barzakhun, akwai rayuwa ta barzakhu da za su zauna a cikin ta, ila yawmi yub'asuna, har ya zuwa ranar da za a tashe su. Fa idza nufikha fi sur, idan aka yi busa a cikin ƙaho, busar da kowa zai tashi din, fala ansaba bainahum yawma idhin, babu wata dangantaka mai amfani a tsakaninsu yawma idhin, a wannan yini, wala yatasaaluna, ba ma za su tuntubi juna ba. Wani me kake ciki? Wani kana buƙatar taimako na? Kana buƙatar alfarma? Kana buƙatar agaji? Ba ma za su tuntubi juna ba. Ubangiji a nan ya ce fala ansaba bainahum, ba wata dangantaka a tsakaninsu. A wata ayar ya tabbatar da dangantaka, ya ce yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Nan ya tabbatar da al-ukhuwa, ya tabbatar da al-bunuwa, ya tabbatar da al-ubuwa, ya tabbatar da al-umuma, wanda dukkan waɗannan dangantaka ce. Kasancewar wani baban wani, wani dan wani, wance mahaifiyar su wani, wani kanan wani ko wansa, gashi Allah ya tabbatar da dangantaka nan. A can ko ya ce babu. To sai malamai suka ce ba wai babu dangantaka ba ne tsakanin mutane, a'a, babu dangantakar da za ta yi tasiri a tsakanin mutane. A nan gidan duniya haifayya na tasiri, yan uwantaka, wani wan wani ko kanan wani na tasiri wajen wani ya sauƙaƙa wa wani ko ya taimaka masa ko ya tallafa masa, amma a lahira wannan dangantakar ba ta da tasiri. A sai da ita da babu ya zama mai ɗaya, domin abu samuwarsa shine ya yi tasiri, amma gashi ba ya da tasiri, to ai kaga ba ya da amfani. Shine Allah yake nufi fala ansaba bainahum. Ba wai babu haifayya ba, a'a, kowa zai ga babansa kuma ya gane babansa ne, kowa za ta ga ɗa ta gane ɗanta ne, shi ma ya gane mahaifiyarsa ne, dan uwa zai ga dan uwa ya gane dan uwansa ne, amma babu wani tasiri da wannan yan uwantakar za ta yi a ranar tashin kiyama sai ga wanda suka Da imani shine fala an saba bainahum yawma idhin. Sannan wala yatasaalun, ba za su tuntuɓi juna ba. A wani wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya nuna za su tuntuɓi juna, aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. To sai malamai suka ce kiyama mawaqif ne, wurare ne daban-daban. Akwai inda ba za a iya magana ba, akwai inda za a yi magana, akwai inda mutum zai iya yin ƙarya, akwai inda dole ya faɗi komai da komai da ya sani. Abin da ya na barna dole shi zai yi bayani da kansa. Bal insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Dan adam dole ya bayanin komai da komai. Wala yaktumuna Allah haditha, ba abin da zai koyi wa Allah na zance sai ya bayyana komai da komai. Yau mutum da sara'ir kenan, ranar da za a yi fallasa. To kaga ai tare da haka waɗansu ayoyin sun zo suna cewa a'a, ranar tashin kiyama din sun malam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Za su rinka rantsuwa, wallahi Allah ba mu yi shirka ba, wallahi ba mu yi shirka ba. A can ko ya ce la yaktumuna Allah hadisa. Ba sun karo ayoyin su kai ba. Akwai in za su ɗauka abin kila in suka je suka yi rantsuwa kuma suka yi ƙarya za su fita, sai su je su rantsa su yi ƙarya su dubo ba za su fita ba, su to bari dai mu yi bayanin yadda gaskiya take. Kaga mawkif ne daban-daban, ayoyin ba wai cin karo da juna suke ba. Kowace aya tana ba da bayanin wani ɓangare cikin ɓangarorin, tun da ranar tashin kiyama rana ce mai girma, rana ce mai tsawo. Kana miqdaru 50,000 sana, kamar ƙididdigar shekaru 50 ne na rayuwar duniyar mutane, yini guda ɗaya kiyama. To kaga ashe wato yini ne mai girma, ashe abubuwan da za su faru ɗazu ba su za su faru ba yanzu, ba su za su faru ba in an jima nan da waɗansu awanni. Da haka ayoyin ba sa cin karo da juna, ayoyin Alkur'ani, kamar yadda hadisai na manzon Allah ba sa cin karo da juna sallallahu alaihi wa sallam. Matuƙar dukkanin su sun
Karmakallahu, to kamar abotaka fa, mutum yana da aboki aka ce za
Haba malam, ana maganar haifayya ba za ta yi amfani kuma sai aboki yau.
Misali wai kana da aboki wanda yake ba na gari ba ne, aka ce za ku tashi kai da shi ko wani wanda yake.
Yanzu ko wannan aya tana shafe dangantaka ne, ba ta da alaka da kai abin da kake faɗa. Muna maganar fala an saba baina yanzu da mun an samu kuma fita daga cikin wannan, sai dai ka ajiye ta sai bayan mun kammala, dan ba ta da alaka da abin da muka faɗa. Ni ina ƙoƙarin haɗa mana kan ayoyi ne tsakanin aya da ce babu dangantaka da kuma wanda ta tabbatar da mai shikenan. Na yi mana bayanin cewa abin da aya da ta babu dangantaka ba wai tana nufin babu dangantaka ba, tana nufin babu mai tasirin dangantaka. Shi ne dangantaka ta yi amfani babu wani, shi ne abin da aya take nufi. Kaga shi ne abin da kawai nake so in ce. Fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Dukkan wanda ma'aunansa suka yi nauyi, to irin waɗannan su ne waɗanda za su rabauta. Allah sa mu cikin su. Wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Waɗanda ma'aunansa kuma suka yi rauni, ba su yi nauyi ba, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, to irin waɗannan su suka tabar da kawunan su, fi jahannama khalidun, za su dawwama cikin wutar jahannama. Allah tsare.
Amin.
Talfahu wujuhahum an-nar, wutar jahannama din za ta rinka ƙone fuskokinsu, shine talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun. Su a cikin wutar jahannama din sun zama kalihuna, suna yaƙe da haƙoransu. Ba wai yaƙe irin wanda muka sani na gidan duniya ba, a'a, sakamakon wuta ta cinye leɓarsu har haƙoransu ya fito. Domin leɓɓa na sama da na ƙasa ba su suke suturce haƙori ba, to sun riga sun ƙone kurmus, haƙorin kuma ya fito fili. Shine kalihuna, babu jin gani, kaga cikin muni kenan. Allah tsare. Allah zai ce da su, alam takun ayati tutla alaikum fa kuntum biha tukadzibun. Shin ayoyina ba su kasance ana karanta muku su ba, ko kuma kuka kasance kuna karyatawa? A ce muku Allah ya ce kaza, ku karyata, ku karyata da magana, ku karyata da aiki, ku yi izgili, ku yi dariya, ku buga kafa, kai ka rabu da wannan, idan ka biya musu ba za ka rayu ba ka more. Ba a faɗa muku wannan ba, ko kuma ku ce wannan ba? An karanta muku ayoyi kuka yi izgili, fa kuntum biha tukadzibun. Malam ya shafe ya ce har ya zuwa faɗin Allah ta'ala kaza. Bari mu bi su a yadda suke a jere cikin Alƙur'ani har mu je wajen kam labistum din. Qalu, sai su ce, rabbana ghalabat alaina shiqwatuna. Ya Ubangiji, wato hasarar mu ce ta rinjaye a kan rashin mutuncin mu ne Rinjaye a kanmu don shine shikwa ko ashaqawa ko ashikwa ko ashaqa'u, dukkan sai yana nufin rashin arziki. Fa minhum shaqiyyun wa sa'id. Lafazin ashaqi mutumin da rashin kirkin sa ya rinjaye a kansa. Sai ce galaba alaina shiqwatuna. Ya Ubangiji, an karanta mana ayoyin, an yi fassara filla filla mun ji, amma rashin kirkin mu ne ya rinjaye a kanmu. Wa kunna qauman dallin, muka kasance mutane batattu, halakakku, muna ji muna gani. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Ya Ubangiji, fitar da mu daga cikin wuta, in har mun koma yin abin da ka samu to mun zama azzalimai, ba za mu ƙara ba. Haka mutane za su rinka faɗa lokacin da suke cikin wuta. Qala khsa'u fiha wa la tukallimun. Sai Ubangiji ya ce ku kaskanta a cikin ta, kar ku sake mun magana. Shi kaga nau'i ne na azaba a kama ka a ɗaure ka, nau'i ne na azaba a dake ka. To kuma abin da zai ɗorin takaici akan mutum shine kuma a hana ka magana. Idan ana dukan mutum yana ƙara, wannan ƙaran yana rage wani percentage, wani kaso cikin 100 na raɗaɗin koyaya idan ya ƙara. Amma kuma a ce kar ka sake yin magana, to wannan nau'i ne na hukuma na daban. Ihsa'u fiha, ku kaskanta a cikin wuta, wala tukallimu, kar ku sake yin magana. Innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna. Ai akwai wani kaso cikin bayina waɗanda kuka rayu da su a zamanin, suna cewa ya Ubangiji, mun yi imani da kai, faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Kai mana gafara, ka ji kanmu, kai ne fiyayyen mai jin kai. Fattakhadtumuhum sikhriyan, sai kuka riƙe su a matsayin abin yi wa izgili da dariya. Hatta an saukum zikri, har suka mantar da ku zikirina. Ma'ana shagaltuwa da ya musu dariya da izgili ya mantar da ku ma ku riƙa zikirina, ku riƙa tuna hukunce hukunce na, ku riƙa tuna wajibai na ku aikata, ku tuna haram dan ku nisanta, san ma sai ku ƙyale wannan. Wa kuntum minhum tadhakun, ko kasance kuna musu dariya, ku buga kafa ku tafa da juna ku yi izgili. In kun ji wanda yake ce muku kaza haramun ne, kaza bid'a ne, ku nisanta, kaza bai dace ba, kaza zalunci ne, dariya kuka mai da abin, kuka mai da shi wasa. Inni jazaituhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizun. A yau zan sakan ya musu haƙurin da suka yi da juriyar da suka yi da zama da ku a lokacin. Lallai yau su ne masu rabauta a yau wannan yini. Qala, sannan sai Ubangiji ya ce kam labistum fil ardi adada sinin, wai shekaru nawa kuka zauna a cikin ƙasa? Adadin shekaru nawa kuka zauna a cikin ƙasa a duniya, da yarintar da samartakar da karatun da sana'ar da aikin da mukamin da sarautar da jiniyar da komai da mutum ya samu na duniya, da kuɗi da 'ya'ya da mulki da sana'o'in da duk abin da mutum ya yi a duniya. Kam labistum fil ardi adada sinin, adadin shekaru na nawa ne kuka zauna cikin ƙasa a ban ƙasa? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Sai su ya Ubangiji, ai muna jin yini da muke, ko ma rabin yini, ko abin da bai kai rabin yini ba. Fas'al al'adin, amma ya Ubangiji tambayi masu lissafi, su ne mala'iku, su suke rubuce komai suna lissafce komai, amma mu a iyakacin sanin mu muna tsammanin ko dai yini ko abin da bai kai yini ba. Qala, sai Ubangiji ya ce da su illa bistum illa qalilan. Zaman da kuka yi dan kankane ne, amma dai maganar yini ba yini ba ce ba. Shekaru 60, shekaru 70, shekaru 80, shekaru mukami, shekaru 4, shekaru 8, shekaru 16, shekaru 20, shekaru 50 da mulki da mukami, shekarun kuɗi da wadata da mata da ƴaƴa da komai. Shekarun da kuka yi ko da 60 ne, ko da 70 ne, ko da 80 ne, illa bistum illa qalilan, ba komai ba ne face dan kankani idan an kwatanta da kwanakin duniya gaba ɗayanta. Shekarun da ka ɗauka kaɗan ne, to ballantana a kwatanta da daɗewar lahira wanda ba ta da ƙarshe. Kaga kwanakin ka na duniya ɗin kaɗan ne. A nan gurin duk mai hankali da yake cikin wahala sai aka ce ka zaɓi ɗaya, da a sa ka cikin daɗi na awa ɗaya ka ɗan more ka shaƙata ka huta, da a sa ka cikin daɗi na awa 10, mai hankali wanda zai zaɓa awa 10. Daɗin wata ɗaya Da daɗi na dindindin har zuwa ka mutu. Mai hankali wanne zai zaɓa, na ɗayan ko na biyu? Na biyun. To wannan faɗan kwatance ne kankani. To sai aka ce da daɗin duniya wanda yake farau ƙarau, da daɗin lahira wanda yake da farko amma baya da ƙarshe, wanda ya kamata mutum ya zaba a matsayin? Na duniya yana da farko, yana da ƙarshe. Zai iya yankewa, kuɗin su ƙare, mulkin ya ƙare, ka sauka daga mukamin, ko a cire ka, ko a kore ka, ka zo ka zama ba haka ba. Nawa ne suka yi shugabanci a ƙasashen su suka ƙare a kurkuku? Nawa ne suka yi mulki aka ce su kan mulki? Nawa ne ya yi kuɗi, ya yi kuɗi, ya ji daɗi, ya more, daga baya arzikin sai kare? To ba ma wannan ba, an ƙyale ka da mulkin, an ƙyale ka da kuɗin, an ƙyale ka da bayi da kuyangi da barori, duk kana da su ɗin. Amma Ubangiji subhanahu wataala ya zare lakar jikinka da kwarinka da kuzarinka dan shekarunka sun yi yawa. Shekaru 75, shekaru 80, ai ka san duk abin da kake jin daɗinsa lokacin da kake shekaru 30 zuwa 40, yayin da ka kai shekaru 70, 75 zuwa abin da ya sama, wannan abin zai canja. Ko abinci, ko abin sha, ko makwanci, ko mace, ko dukkan wani kayan morewa. Gashi a gabanka amma baya da garɗin, baya da daɗin, baya da ɗanɗanan, dan ka samu canji a cikin jikinka. Yau da gobe ta kassara ka, ta yi lugu-lugu da kai, ba yadda ka iya. Kai kanka idan ka kalli fuskarka a lokacin da kake ado, ƙoƙari kake ka ga ya za ka yi ka rufe tamoji tamojin da fuskarka ta fara, ko ya za ka yi kwane-kwane da naɗe-naɗen kan goshinka da yadda kumatunka suka jumke haka, ya za ka yi fatar ta sake ka koma ɗan shekaru 32 ko da 3 ko da 4 ko da 5. Amma ka riga ka san aikin gama ya riga ya gama, ba zan koma wannan shekaru. Idan ka yunkura za ka tashi, sai ka ji gaba ɗaya lautocin jikinka, tun daga gwiwar hannu, gwiwar kafa, gaba ɗaya ba yadda suke ba ne, jijiyoyin sun fara ha'intar ka. Da kana yaro sun baka tabbas haka kake, ka buga kafa ka je inda ka ga dama, amma yanzu ka fara kwana biyu komai ya fara sake a jikinka. Dan Allah, a wannan lokacin ga kuɗi, ga mulki, ga mata, ga 'ya'ya, ga dukiya, ga komai, me ya amfanin su? To kuma kana ƙara kwana, kuma hakan yana ƙara kassara maka lafiyar ka, tana ƙara lalacewa, tana ƙara zagonyewa. Wanda ke jin tsoron ka da yanzu ya daina jin tsoron ka. Wanda ke ganin kwarjinin ka da ya daina ganin kwarjinin ka. Wanda idan ya ganka ya ji ya razana, yanzu in ya ganka sai ya tsaki. In aka waye gari wata rana sai tofa ma yawu a fuska. To wannan shine ƙarshen kowane ɗan adam fa. Dan me kawai dan mutum ya samu mulki ko mukami sai ya rudu ko wadansu su rudar da shi? Dan me dan mutum ya samu sarauta sai ya rudu ko ne rudar da shi? Dan me dan ka samu kuɗi ko ilimi ko karbuwa a tsakanin jama'a ko taron mabiya sai mutum ya rudu ko ne rudar da shi? Da wani dalili, da wata hujja? Wani dalili kake da shi a gaban Ubangiji ranar tashin kiyama? Duk ɗan adam mai hankali ya kamata ya kalli wannan. Duk daɗin duniya ko shirme ne, wallahi tallahi zai yanke. Ruɗi ne da Allah ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Za a tambayi mutanen da suka ji daɗi suka more, kam labistum fil ardi adada sinin, su ce yini ɗaya muka yi, yini ɗaya muka yi. Yanzu ko wanda ya samu mukamin siyasa shekaru 5 nan, aka tambaye shekaru nawa kai kana yi, awa nawa kana yi, ce awa ɗaya ne, za a ce baya da hankali. Ya ce ai yau satin mu ɗaya, yau watan mu biyu, za a ce baya da hankali, ya tafi a kai shi gidan mahaukata. To balantana wanda ya shekaru 30 akan mulki, shekaru 50 akan mulki, wanda ya samu kuɗi ya more, aka ba shi abin da, amma za a tambaye shi kam labistum fil ardi adada sinin, ya ce labisna yawman aw ba'da yawm, fas'al al-adin. Allah ce in labistum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Zaman da kuka yi dan kankani ne inda kuna da hankali, amma sai kuka ruɗi kanku, kuna ganin zaman yana da tsawo. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasan? Shin kun yi tsammanin cewa kawai mun halicce ku dan wasa, ba dan manufa ba, ba dan bauta ba, ba dan mai sakamako ba? Wa annakum ilaina la turja'un. Kun yi tsammanin ba za ku dawo zuwa gare mu ba? Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce, alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqqi wa la yakunu kal ladzina utul kitaba min qabl fa tala alaihim al-amad fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Alam ya'ni lil ladzina amanu, lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi da imani, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su kaskanta, su tsorata, su firgita don ambaton Ubangiji. Wa ma nazala min al-haqqi, Saboda kuma abin da yake sauka na gaskiya daga wajen Ubangiji, har yanzu zukatansu lokaci bai bata zukatansu za su ji tsoron Allah. Lokaci bai gaba ga mummunai, ma'ana lokacin fa ya riga yayi, wanda kuma bai yi imanin ba to shikenan, ko duk wanda kaga zuciyar bata tsorata ba, imanin ne ba da ƙarfi ta tare da shi. An riga an yi hawa gangara ake. Yanzu dukkan wanda ya mulki daga shekarar 1979 zuwa 1983, lokacin da sojoji suka kwaci mulki, shekaru hudun nan da aka yi da waɗansu wata 3, duk wanda ya mulki a wannan lokacin za a kwatanta shi da wanda ya yi shekara 6 yanzu yana mulki? Ba ɗaya ba ne ba. Shekara wancan hudun da wata 3 da wani ya yi yana gwamna, wani ya yana ɗan majalisa, wani ya yana shugaban ƙasa, ba ta kwatantuwa da wanda ya shekara hudun farko yanzu kuma ya yi shekara 2 da waɗansu watanni, wata 2 ko na makamancin haka, ba za su kwatantu ba. Don wancan shekara hudun wanda ya mulki a wannan lokacin ya yi mulki daidai lokacin mulki na sauran daraja, ya yi mulki daidai lokacin akwai ƙarancin matsaloli, ya yi mulki daidai lokacin akwai kaza da kaza, zai riƙa ji ba dama ne. Amma a yanzu waye ke jin daɗi tsakanin mai mulki da wanda yake mara mulki? Idan ka samu talaka yana jin cewa kwanan masara shine babban matsalarsa, kwanan kaza shine babban matsalarsa, za ka je ka samu shi wanda yake madacin matsalarsa shine me zai ci ji daɗi ya rasa. A soya masa kaza ya ji bai ji daɗinsa ba, a dafa kaza ya ji bai ji daɗinsa ba, a yi fruit salad ya sha bai ji daɗinsa ba, a yi salad ɗin kaɗai ya sha bai ji daɗinsa ba, ya riƙa neman ina ma a kawo masa zogale da kuli-kuli ko ya ɗan ji daɗi daɗi, ya rasa me zai ji ji daɗi, saboda Ubangiji ya zare albarka a cikin rayuwar. Daga yin isha'i yanzu ka je gida ka samu abincin ka, wanda yake da food plus an ajiye masa food plus, wanda yake ba da food plus an ajiye masa katuwar langa, rabi sanyi, rabi ya wuce, rabi bai wuce ba, ko gefe da gefe ya wuce tsakiyar da dan zafi zafi, ya riƙa haɗa da juna ya ci, ya yi sallar shafa'i da wutar ya kwanta ya barci, ba zai farka ba sai an ce as-salatu khairu minan nawm. Shi kuma wancan ya ci duk abin da ya ga dama, sha duk abin da yake so, ya je kwanciyar ya kasa barci, ya kasa barci, yana firgice, yana tsorace, wannan na son ya gan shi, wancan na son ya gan shi, kuma in mutum 1000 suke son su gan shi, wallahi 999 za su gan shi ne dan matsalolin kansu, ba don su taimake shi ba. Shi ya mutu ko ya rai ba shine buƙatar su ba, su dai buƙatar su ta biya a wajensa. Ina jin daɗi a cikin wannan? A sai duk mutumin da zai ganka kawai masifa zai dora maka, shi dai buƙatar sa kawai ta kawo shi, shi baya ruwan shi da kai ka mutu ko kai rai, ba abin da ya dame shi. Kila ma ƙarya ke yana maka dariya a fuska, a zuciya cewa Allah tsine maka. Haka waɗansu suke fa. To ina jin daɗi a cikin wannan rayuwar? Ashe lokaci ya yi kamata mu tsoron Allah, sawa'un masu mulki, masu kuɗi, masu sarauta. Lokaci ya da za mu rayar da zukatan mu tsoron Ubangiji subhanahu wataala, talakawa da ma'aikata da maza da mata gaba ɗaya. Alam ya'ni lil ladina amanu an taksha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqqi. Lokaci bai yi ba da zukatansu za su kaskanta domin ambatan Allah, domin abin da ake saukarwa na gaskiya cikin Alkur'ani. Har yanzu zukatansu sun ƙi su yi tawazu, sun ƙi khushu'i ya shiga cikin su. Wala yakunu kal ladina utul kitaba min qabl, kada fa su kasance kamar waɗanda aka baiwa littafi da, fa tala alaihim al-amadu, lokaci ya tsawo a kansu, fa qasat qulubuhum, sai zukatansu suka ke kashe. Abinda ake nufi lokaci ya tsawo, annabawansu sun mutu sun bar su da wani ƴar tazara ta shekaru, sai zukatansu suka ke kashe kamar ma ba littafin a tattare da su. Wa kathirun minhum fasiqun, da yawan su suka zanto fasikai fajirai. Wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, ayoyi a wannan babi na magana akan wato ainihin a tuna mutuwa da rage gorace-gorace na duniya, ayoyi akan wannan suna da yawa. Hadisai kuwa yanzu za mu karanta guda ɗaya ne kaɗai, sai mu ƙyale sauran zuwa mako na gaba. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam bi mankibayya. Daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya riƙe kafaduna, fa qala, ya ce da ni kun fi dunya ka annaka gharibun, ka kasance a duniya kamar kai bako ne, aw abiru sabilun, ko matafiyi da ya bi ta gari zai wuce. Manzo Allah bai faɗa masa wannan ba sai da ya dafa kafadunsa.
Kamar kana fuskanta tana fuskanta ta, in ɗauki hannaye na dora akan kafadun kai ce kai wane ka zama kaza, kaga nuna abun muhimmanci. Kun fi duniya ka annaka gharib, ka zama a duniya kamar bako ko abiru sabil ko matafiyi da ya bi ta gari zai dan huta ya wuce, bai zo zama ba. An gane ko? Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhu ma, Abdullahi da Umar Allah shi kare da a gare shi ya kasance ya kulu yana cewa idza amsayta fala tantazir as-sabah, idan ka kai yamma kar ka jira safiya. Wa idza asbahta fala tantazir al-masa, idan ka kai safiya kar ka jira yamma. Wa khudh min sihhatika li maradik, riki abin da zai amfane ka cikin lafiyarka li maradika, dan idan cuta ma ta kama ka dai ka riko guzurinka. Wa min hayatika li mautik, riki abin da zai amfane ka lokacin da kake da rai li mautika, dai in mutuwa ta zo ma dai ka riga ka kama abin da zai amfane ka. Abin da yake nufi, ku rinka yin rige kai da rashin lafiya, ku rinka yin rige kai da mutuwa. Ka ɗauka cewa in yanzu lafiya ta kalau, nan da minti 30 masu zuwa ya zan samu kai da shi. Da haka in jinkirta ba, in na san zan iya shi yanzu gara in yi dan kar a jima in kasa yi. Kuma da ya ce idan ka kai safiya kar ka jira yamma, idan ka kai yamma kar ka jira safiya. Abin da yake nufi da wannan shine ma'ana idan ka samu kanka da yamma ga wani aikin alkhairi za ka yi, kar ka ce bari in bar wannan aikin sai gobe da safe. Matuƙar za ka iya yin shi yanzu cikin ayyukan alkhairi, cikin ayyukan lada, ka yi yanzu, dan ba lalle ba ne maka kai safiyar. Yanzu kana cikin ta, amma abin da zai zo gobe ko baka tabbata kansa. Haka kuma idan ka kai safiyar kar ka jira yamma, kamar yadda in ka kai yamma kar ka jira safiya. Abin da Abdullahi da Umar yake nufi kenan, Allah shi kare da gare shi. A rawahu Bukhari, wannan hadisi Imam Bukhari rawaito shi. Yayin wasu mu dakata nan, abin da muka faɗa zama daidai, Ubangiji da Allah ya sami tarayya cikin lada, abin da muka kuskure kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tambaya ta farko, wannan ya ce a karatun mai zo ka nuna cewa sadaka ta nafila ma wajibi ce. A sai dai kai ne baka fahimta ba, amma babu yadda za a ce sadakar nafila kuma in ce wajibi. Ka sa abin suna nafila kuma ka ce wajibi, ya zama tufka da walwala. Sai dai abin da na yi bayani lokacin da mutum yake cikin kunci, a lokacin ga ka kai ne ka san halin da yake ciki, ya kwana bai ci ba ko ya yi na bai ci ba, kuma kana da shi, ya zama wajibi ka bashi. A wannan lokacin ta tashi daga lafiya ta zama wajibi. An fahimta ko? Dan ceton rai, ceton rai kuma ya zama mai ya zama wajibi. Wannan shine bayanin da ne, amma ba wai ina nufin wai an ce nafila ta zama wajibi ko a ce nafila kuma dole ba zai yi ba wannan. Wanda ya ce ina son a yi nasiha akan rashin ganin girman zunubi, saboda waɗansu sai ga suna cewa yau daidai kuma ai abin ba shirka ba ne ba, Allah zai gafarta. Wannan ganganci ne, ganganci ne lokacin da ka saba wa ubangijin ka ce yau daidai, kamar ma izgili mutum ke wa Allah. Wato ku tuna cewa aikata zunubi daban, faɗin waɗannan munanan kalmomin akwai lokacin da su kai mutum ga ridda, sun fi shi zunubin illa. Yau daidai, ma'ana ya Allah ba za ka yi haƙuri ba yau in saba maka yau daidai. Kalmar yau daidai take wannan hadari ne, hadari ne waɗannan kalmomi, hadari ne waɗannan kalmomi. Kuma kamar yadda malamai suke yin bayani cewa bambanci tsakanin mummuni sadiqul iman, wato mai gaskiyar imani a zuciyarsa, da kuma munafiki shine ganin girman zunubi. Shi mummuni komin kankantar zunubi sai ya gan shi kamar ga gingime mai dutse ne gashi nan zai danne shi, dan baya kallon kankantar zunubin, yana kallon girman waye sabawa ne. An gane ko? Amma munafiki kuwa duk girman zunubi sai ya ganin shi kamar kuda ne ko wani sauro ya wuta kusa da idan sai haka ya kaɗe shi kaza. Wato kenan alamar ganin girman zunubi wannan alama ce ta girman imani. Idan mutum yana ganin girman zunubi, Alama ta mutum ya ganin wannan zunubin ba komai ba ne, wannan ba komai ba ne, to kuma wannan alama ce ta raunin imani tattare da mutum. An gane ko? Kamar yadda Anas dan Malik ne ko wani ne ke faɗawa almajiransa cikin tabi'ai, kukan ga waɗansu zunubai waɗanda kuna ganin ku wulaƙantattu ne akan idan ku, kamar ba komai ba ne ba. Wa kunna na'udduha ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-mubiqat. Mu ko a lokacin annabi muna ƙirga waɗannan cikin manya-manyan zunubai, ku yanzu kuna ganin ba komai ba ne ba. To kaga wannan ai darajar imani ce ta sha bamban tsakanin wannan da wannan. Da haka da yayan uwa, ganin girman zunubi alama ce ta imani, ganin cewa ai bai taka kara ya karya ba, wannan alama ce ta raunin imani a tattare da mutum. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan. Kuma idan ka ce ai ba komai, ai ba komai, ba haka ba. Shaitan na irin jaya ka faɗa, shaitan na irin jaya ta in faɗa, amma ya kamata in tuna cewa na saba wa Ubangiji, kuma ya kamata in tuna cewa abin yana da girma. Ba wai girman shi zunubin kaɗai ba, girman wanda na sabawa shine abin da yake da alaka da kai. Yanzu da ka saba matarka, da ka saba wa mahaifiyarka, kowanne sunan shi ka saba. To amma wanne ka fi jin girma? Kila ya zanto cewa laifin da kai wa mahaifiyarka kankane ne idan an kwatanta da wanda kai wa matarka, amma sai wannan na mahaifiyar ta kai fi damun ka a zuci sama da wanda kai wa matarka, don saboda me? Saboda girman ta ita wadda ka saba wa din a zuciyarka, kimanta darajar ta a wajenka. Ina fata mun fahimta. To wannan shi ya kamata dan adam ya riƙa halartowa a cikin zuciyarsa dangane da zunubi. Wato dai zan iya fadawa cikin zunubi, za ka iya fadawa, wani ma zai iya fadawa, amma kada baki na rinka furta dan wannan ko wannan ai ba komai ba ne, ko Allah mai gafara ne mai jin kai ne, ko bayan babban hanyar da zan bi a gafarta muku ko kuma a jikan nawa ba. Yadda Allah ya siffanta bayi na gari, bai ce ba sa yin zunubi ba, amma ya ce idan sun yi zunubi sai su tana Ubangiji, sai su rinka neman gafara. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wannan ita ce alama ta imani. Allah mana gaban ka ta. Da haka duk wanda ka ji cikin abokananka yana wannan, sai kai ƙoƙari ka ja hankalinsa ka nasihance shi. Wannan yake cewa mutum ne ya saki matarsa, ta fara idda bata gama ba sai mijin ya rasu. To ya matsayin iddarta da kuma ta kabarta? Idan mace miji ya sake ta, sakin da akwai kome a cikinsa, ta fara idda bata karasa ba sai ya mutu, to daga lokacin da ya mutu kuma sai ta shiga ta kaba. Waccan idda da ta fara ta rushe, yanzu za ta fara ta kaba daga farkonta zuwa ƙarshen ta, wata 4 da kwana 10. Kamar yarinya ce aka yi mata aure kafin ta balaga, kuma miji ya sadu da ita, kuma daga baya sai ya sake ta. Kaga iddata nan shine wata nawa? Wata 3. Tunda ba ta jini balantana ka ce jini 3, sai ta yi wata 3. To ta yi wata 1, ta yi wata 2, sai kuma jinin al'ada ya zo mata. To sai ta ƙarasa jini ɗaya ya zanto cikon wancan watanni biyun, ko kuma ta yi jini 3 a jere. Jini 3. Hukunci ya canja, sai ta koma hukuncin da ta samu kanta ce. Hukunci ya canja, da haka wannan lokacin sai ta koma ƙididdiga ta hanyar jini. Kamar kuma a ce mutum ya saki matarsa tana yar shekaru 50 ko 55, ta je za ta yi idda, ta yi jini ɗaya sai kuma jini gaba ɗaya ya ɗauke, ta daina. To sai ta ƙarasa sauran, a sai ta yi fara lissafi da mai watanni, sai ta yi wata 3. Daga lokacin da ta samu kanta daga wani hali zuwa wani hali, za ta koma hukuncin wancan halin da malamai suke yin bayani. Wanda yake cewa yakan sayawa mahaifiyarsa ko dai tufafi ko kuma wani abu na ci haka wanda zai dan faranta mata rai, da ita kuma da ya kai mata sai ta bai wa jikokinta. To yanzu zai ci gaba da yi ko ba zai yi ba? Yau ai ita auren ta wannan din ba faranta mata rai yake, ba za ka daina ba. Kai dai Allah ya san ita ka ba, kuma Allah ya san kana son ta ci ko kuma ta yi amfani da abu.
Amma ita kuma ya fi faranta mata rai ta ga ita ce ta baiwa. Yanzu kila inda kai za ka so wa jikokin naka na daban, ita ba zai burge ta ba sama da a ce jika ya ji cewa ita ce ta yi masa. Ya kamata ka gane wannan. Yanzu misali, duk yana da kyau ka kallon wannan. Akwai lokacin da za ku je ka raka matarka gidansu don wani zumunci, sai ka ɗauki kuɗi ka bayar, ka ba ko iyayenta ko yayyanta ko kannanta. To wanda zai fi mata daɗi a rai inda za ka tambaye ta, ka ba ta, ka ce ga wannan kayi zumunci a gida, ko da mai da mai kike sha'awar ki saya ki kai musu, ka taya ta da shawara, sai ka ce idan an je ki bayar. Ko da ita ta yi natan, kai kai nakan daban, to ita natan ya fi mata daɗi. Ta ce ita ta yi dan yan wata za ta tunawa wance ce ta kawo mu, wance ce ta kawo mu. Wannan shi ne yake faranta ita mahaifiyar rai, jikokinta su ganin ita ce ta yi musu. Yadda za ka je kai wa jikokin a gabanta, to za ka ɗan ji daɗi ta ga jikokinta sun yado, amma ita za ta so ne su riƙa tana ta koda bayan ba ta nan cewa ai kakar mu ta yi mana kaza, kakar mu ta yi mana kaza. Kai ma zai idan ka tana za ka tuno wani abin da wata kakar ka ta yi maka, kuma za ka ji kana daɗi, kana jin daɗi sosai sosai. Inda aka yi ka wajen yaye ko inda aka je lokacin da aka yi ma shayi, yadda da yake yi a da, yanzu abubuwa kila sun ɗan canje sa, amma mutum zai tuno abubuwa da dama irin wannan. To haka a nan gurin ba za ka daina mata ba, za ka rinka yi mata. Illa iyaka idan kana son ka faɗa mata cewa babu laifi ka faɗa mata cewa zan so wani abu ko da sau ɗaya ne in ga kin sa ko kuma in ga kin ci, ina jin daɗi idan da za ki sa. To kila sai ta riƙa sawa ɗin har kafin ta bayar, ko ita ma ɗin kafin ta bayar ɗin kuma ta ci wannan abun in abin na ci. Na ga abubuwan masu sauƙi ne kawai, kar su dame ka da yawa. Allah zai baka ladan ka cikakke gwargwadon kyakkyawan niyyarka. Wanda yana maganar cewa ya so da dama idan ya zo sallah sai ya rinka jin kamar rihi zai fito masa, wani lokacin ba har ya fito, amma inda ba sallah din ba ne, ba lokacin sallah ba ne, ba ya jin komai tattare da shi. To wannan dai ya kamata idan rashin lafiya ko kuma wasu wasi na shaitan, kila abin gaske ne haka din ne, kila kuma kai ne kake jin kamar haka. Tunda wani sahabi ya taɓa zuwa wajen manzo Allah yake faɗa masa makamancin larura irin wannan. Manzo Allah yake cewa shaitan yakan zo rinka busa duburan ɗaya daga cikin ku har ya rinka jin kamar yayi rihi, bayan ba rihi ne ba. Shaitan zai zo dan ya wargaza ma sallah, ya riƙa busa mutum dubura. Da haka sai manzo Allah ya ce idan ɗaya daga cikin ku ya samu kansa a wannan hali, to kada ya ce zai yanke sallarsa har sai in ya ji ƙara ko kuma in ya ji ɗoyi. In ya ji ɗoyi ya tabbatar rihi kenan, in ya ji ƙara ya tabbatar, amma dai in iska ne kawai ya ji kamar iska, to wannan kawai ya karyata shaitan, shaitan ne yake nema ya jefa masa wasu wasi a cikin sallah. In ko abun gaske ne yana jin ƙara ko yana jin wannan, to kenan kila yana da wata larura kenan ta wadda baya iya riƙe alwala, sai ya bincika don ya tabbatar me ya same shi. Amma a cikin wannan hali lokacin da yake larura, matuƙar lokacin da zai yi sallah ya yi alwalar sai ya shiga ciki, to ko da wani abu ya fito tun da ya zama larura babu yadda ya iya da shi, kuma bai wargaza masa sallarsa ba. Na.
Akaramakallahu, menene hukuncin cin abin da aka ba mutum, shi kuma wanda ya baka nan ya baka ne don wani farin ciki? Misali dai kamar cin bal, sai farin ciki wani cin bal ɗin sai ya ɗauki kyauta ya ba wa mutane don farin cikin haka. Menene hukuncin cin sa?
Wato kai da ya baka wani abu ka ci baka yi laifi ba, shi ya yi farin ciki kamar kulab ɗinsa ya ci ƙwallon kafa ya ɗauki kuɗi ya baka, ko ya ɗauki wani abu ya baka ka ci, kai baka yi laifi ba. Amma shi wa ya ce masa wannan abin a yi haka? Wa ya ce masa wannan wani abin farin ciki ne da har za ka ciyar da kuɗi a kansa? Shi zai zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Kai ja'izi ne a wurinka, ko ka ci ko ka ci, in ka ga dama ka ce za ka ci, in ka ga dama ka ce ba za ka ci ba.
Na'am.
Ina fata mun
Na'am.
a wancan malamin me abin da ka tambaya ɗin nan?
Kada ka juya.
Ya manta ina.
Karamakallahu, tambaya nake, na ji wani malami ya ce duk mutumin da kake abotaka da shi a duniya, so in ma mutumin kirki ne ko mutumin banza ne, to a ranar kiyama za ku tashi ɗaya da shi.
Na. Mm.
To za ku tashi a matsayin ko na wani abotaka.
Su suna so su faɗakar da kai cewa idan za ka yi magana da mutum kan abin da yake na kirki, to sai ka jingina lamirin. Malam, kai ne ka tashi da daddare, in ce kai ne ka tashi da daddare za ka yi kiyamun laili, sai ka tuna da kaza. Kaga wannan kyakkyawan fata ne.
Amma kai ne ka je gidan giya ko ka bi gidan, a sai ka ce mutum ne ya fita gidan giya, wato kaga wanda lamirin yana daga cikin ladabin magana kenan. Ladabin magana ne gaba ɗaya, ba lallai sai tambaya tsakanin malami da malami ba, ko aboki da aboki suke magana. Wannan yana da kyau mu kiyaye shi. Mukan yi wannan kurakurai mai son kula to amma idan mutum ya kiyaye sai ga ya shi kanshi bai gunduri mutane bayan ana magana da shi. Wato idan ya zanto cewa abinda wani malami ka ce ya faɗa cewa duk wanda yake da aboki to za a tashe shi ne akan yanayin abokinsa. In abokin mutum ya zama na kirki, to shi ma a tashe shi a hali na kirki. In ya zama ba na kirki ba, a tashe shi a halin da ba na kirki ba. Akwai hadisi na manzo Allah da yake cewa innamal mar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Wannan hadisi ne sahihi. Dan adam yana kan addinin abokinsa ne, dan haka kowanne ya duba ya ga yaya abokinsa yake. To yadda lamarin yake shine, duk wanda ka mai da shi abokin ka kake sa shi a musulunci, dalilin so din ya kamata ya zanto addini kafin komai. Dalilin so din, dalilin abutar, addini, ilimi, sunna, to suna dalilan abutar. Ta yadda in ya saba addinin za ku saba, in ya saba sunna za ku saba. Amma ya saba addinin kuna tare, ya saba sunna kuna tare, yana aikata munanan ayyuka kuna tare. To yadda wato duk wanda ya haka kamar ya yarda da wannan ayyukan kenan. To wannan shine dalilin da zai sa a tashe su tare a ranar tashin kiyama. Dan ar-rida bil kufri kufrun war rida bil dhanbi dhanbun. Yadda da kafirci kafirci ne, yadda da zunubi kuma shi ma zunubi ne. Shi yasa aka ce ai idan kana tare da mutane sai suke shiga cikin wani zance na saba Ubangiji, ko dai ka hana su ko ka tashi. Fa a'ridanhum hatta yaqudu fi hadithin ghayr. Ta suka ba su waje har sai sun koma wani zancen da ba wannan ba. Domin idan suna yin zancen kuma mutum yana zaune tare da su, to za a ba shi zunubi irin yadda su ma za a ba su zunubi. Dan Allah ce innakum idan misluhum. Mutum yana zaune da mutane su suke izgili saboda wani abu na dokar Allah a yi dariya a shakata, a faɗo wani abu na addini a yi dariya, ana shewa, daidai yake hukuncin shi da su, kamar yadda aya ta bayyana cikin suratul nisa. Ai na kawo mana lokacin da Umar ibn Abdul Aziz ne ya halifanci, aka kawo waɗansu mutane sun sha giya, yasa da ai musu bulala ta shan giya. Sai ɗaya daga cikin daga hannu ya ce wallahi ni ban sha ba, kawai ina zaune da su ne, asali ma azumin nafila ne a bakina. Sai ce a fara bulala da shi, a fara. Aka ce ya bai sha giya ba za ka ci masa bulala. Allah ya ce a Ubangiji ta ala ya ce wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaqudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum. In kun zauna tare da mutane suna sabo, to kuma kun zama irin su. Yace a fara da shi tunda ya zauna tare da su. Mutum ya je zauna da yan shan giya, suna shan giya, suna shan coca cola, amma ana ta hira bai damu ba, kaga baya fushi kan ana sabon Allah. Idan za a yi hukuma sai a masa haddashi. Mutum ya zauna da yan dare, shi ba dare yake ba, ya zauna da yan caca, shi ba caca yake ba, ya tafi gidan mata tare da abokansa da suke neman mata, amma shi a ce kaza sai astaghfirullah astaghfirullah, amma da shi ya raka su aka je aka dawo. Ko wala astaghfirullah bayan ka je wajen a istighfarin ka za ta zama cikakkiya idan mutum bai je wajen ba. To da haka dai wannan tarayyar da aka ce abokin mutum zai yi tasiri wajen sakamakonsa, ma'ana matuƙar yana sako kuma abokantar ku ta ci gaba yadda take, ba ta canja ba abin da yake zuwa kanta, to wannan ya nuna mutum ya yarda da wannan abin da abokinsa ke yi kenan. To ta hanyar hakan ne shi hukuma za ta same shi ko azaba ko sakamako mummuna zai same shi, don ya yarda da abin da yake yi. Don idan baka yarda ba, abotar za ta yi rauni ko ma ku rabu gaba ɗaya ko kuma ya daina. Ɗaya daga cikin ukun nan ya kamata ya faru, ko dai ya daina gaba ɗaya don ku ci gaba, ko abutar ta yi rauni, ko kuma ya zanto babu abutar gaba ɗaya. Amma da ya zanto ba ɗaya cikin ukun nan da ya faru, abin nufi abutar tana nan yadda take, ba ta yi rauni ba, ba ta yanke ba, kuma shi bai daina sabon ba, abin nufi mutum ya yarda da wannan sabon kenan, da haka yana da zunubi a kai. Ku yi haƙuri akan haka, lokaci ya riga ya da yawa. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.